Gwamnatin Najeriya ta dakatar da bayar da lasisin shigo da man fetur daga ƙasashen waje har na tsawon watanni 2 a jere, yayin da take ƙoƙarin baiwa matatun cikin gida damar tsayawa su wadatar da kasuwa. Bayanai daga Hukumar Harkokin Mai ta Najeriya sun nuna cewa ba a bayar da wani sabon lasisin shigo da man fetur a watan Fabrairun 2026 ba, kuma har zuwa yanzu ba a bayar da wani sabo ba a watan Maris. Matakin ya biyo bayan tanadin dokar man fetur ta PIA, wadda ta ba da damar shigo da man fetur ne kawai idan matatun cikin gida ba su iya wadatar da buƙatar ƙasa ba. Rahotannin da jaridar The Guardian ta tattaro sun nuna cewa matatar Dangote kaɗai ta samar da kusan lita miliyan 36.5 na man fetur tare da lita miliyan 8 na dizal ga kasuwar cikin gida a watan Fabrairu, abin da ya taimaka wajen rage buƙatar shigo da man fetur daga waje. Hukumar kula da harkokin mai ta Najeriya ta ce wannan kayayyaki sun isa biyan buƙatar ƙasar, lamarin da ya sa ta dakatar da bayar da lasisin shigo da man fetur daga wajen. A gefe guda kuma, yawan man fetur da ake amfani da shi a Najeriya ya ragu zuwa kusan lita miliyan 56.9 a kowace rana tun a watan Fabrairun jiya, daga lita miliyan 60.2 da aka samu a watan Janairu. Mai magana da yawun ƙungiyar dillalan ɗanyen mai ta ƙasa, Eche Idoko, ya ce matakin da gwamnati ta ɗauka na kare matatun cikin gida abu ne mai kyau, amma ya kamata a tabbatar da cewa ana ci gaba da aiwatar da shi yadda ya dace. DW Hausa, Faruk Ahmad Kafin Hausa.
DW Hausa, Hausa, Hausa.